Kafin mu ci gaba, zan fara da yi muku albishir. Ko Allah ya sa mun samu damar kammala ɗebo da yawa mana. Allah ya sa da ikonsa mun samu damar kammala aikin fassarar wannan littafi na Al-Muharrar tare da kuma buga shi. Dama mun daɗe ana jira tun bayan da aka fara wannan aiki, wanda malamai da yawa suka haɗu suka yi aiki tare, musamman kuma malaman da suka tallafa mun wajen aikin fassarar, wanda ƙwararru ne akan aikin fassara dama. Muka haɗu aka kammala wannan fassara, muka kuma ba da shi ga waɗansu ƙwararrun suka duba. Yanzu ga shi Allah ya sa an buga shi, kuma an yi masa tsari mai kyau kamar yadda kuke gani, Al-Muharrar fil Hadith, fassarar littafin Al-Muharrar fil Hadith zuwa harshen Hausa. Kuma an yi masa tsari ne ta yadda an haɗa da rubutun nassin Larabcin a yadda yake, sannan kuma aka sa fassarar zuwa Hausa a gefe. Kuma daga farko an buga shi a mujalladi biyu ne, daga baya sai muka nemi a haɗe shi ya zama guda. Don haka dukkan hadisan da suke cikin wannan littafi, daga hadisi na farko har zuwa hadisi na ƙarshe na 1324, duka suna cikin wannan littafi. Waɗanda suka tallafa wajen yin wannan aikin fassara sun haɗa da Dr. Hamza Abubakar Hussein, malami a jami'ar gwamnatin tarayya da ke Kashere a sashen nazarin ilimin addinin Musulunci, da Dr. Awwal Idris Usman, malami a jami'ar Bayero ta Kano, wanda yake sashen nazarin harshen Larabci, tare da Dr. Usman Ibrahim Suleiman Giyaɗe, wanda yake karantarwa a jami'ar jihar Bauchi da take Gaɗau a sashen nazarin ilimin addinin Musulunci, da kuma Dr. Umar Shehu Aliyu, wanda shi ma malami ne a sashen nazarin ilimin addinin Musulunci na kwalejin ilimi da yake nan jihar Bauchi, wato College of Education da yake Kangere. Waɗannan malamai guda huɗu su suka tallafa mini kuma aka kammala wannan aiki. Alhamdulillah, ga shi nan kamar yadda kuke gani. Haka yanzu karatun ya ƙara zama cikin sauƙi da yardar Allah, kuma mun samu gudumawa da tallafi daga bayin Allah. Wanda ya fi kowa ba da gudumawa shine wanda jiya ma ya sake jaddadawa, shi kar in faɗi sunansa. Shi ya ɗauki nauyi tun daga farko, sannan kuma har aka kai ga bugawa. Sannan an samu kuma waɗansu da suka ba da tallafi a ciki. Wani ya ce ya ɗauki nauyin kwafi 100, wani ya ce ya ɗauki nauyin kwafi 150, wani ya ce ya ɗauki nauyin kwafi kaza, har Allah ya sa aka haɗa gaba ɗaya. Yanzu mun buga kwafi 1000 ne. Yadda kuke gani nan, wannan kaɗan ne daga ciki. Don haka da yardar Allah, da sannu kaɗan zai shiga zuwa hannayenku. Abinda muka yi niyya a farko shine za mu raba ne kyauta. To amma daga baya, bayan tuntuɓa da shawarwari, sai shawara ta tsaya akan bai kamata mu rabar kyauta ba. Idan muka rabar kyauta, wannan kwafi 1000 ba inda zai je, mutanen da suke buƙata sun fi dubbai a yanzu haka.
Ta ina kuma za mu sake samun wannan kuɗin? Ku ga dogon lokacin da aka samu, da aka ɗauka kafin aka buga waɗannan, sai mun sake kashe sama da haka, tunda kullum kaya tsada suke ƙara yi kafin a sake yi. To kuma muna da buƙatar a samu kuɗin da za a sake bugawa, kuma a samu kuɗin da za a sake yin waɗansu abubuwan na alkhairi. Wannan dalilin ya sa muka yanke hukuncin cewa iya kuɗin da suka ci za a biya wannan kuɗin kafin a karɓa. Da daga farko an yi akan za mu samu kowane kwafi ɗaya akan 3,000 ne. To amma daga baya da abubuwa suka ƙara tsada, sai zama abun ya kai kusan 4,000 akan kowane kwafi. To amma mun yanke shawarar cewa za mu sai da shi kowane ɗaya akan 3,500. Alal aƙallin aka sai da guda 3,000 nan, a guda 1,000 ɗin nan aka samu miliyan 3.5, za mu iya sake tinkarar abin da za mu cika, sai kuma mu sake buga wasu da kuma waɗansu damammaki na sauran ayyukan na alkhairi. Saboda duk muna yi ne ƙarƙashin jagorancin wannan cibiyar tamu da take kula da da'awa da karantarwa da kuma waƙafi, Yalwa Da'awa and Waqf Foundation. Haka muna da buƙatar samun kuɗin da za mu ci gaba da irin waɗannan ayyuka da sauransu. Haka yanzu na gabatar ne a gare ku saboda dalilai guda biyu. Dalili na farko, duk wanda yake da buƙata zai iya karɓa ko a yanzu, kuma za a iya ba wa kowa ya karɓa yake yana buƙata, inda zai rubuta sunansa daga baya baka kuɗi. Sannan abu na biyu kuma shine, na san akwai masu son ihsani da za su so su iya sayan kwafi da za a raba wa waɗanda ba za su iya saya ba. Akwai da yawa cikin ɗaliban ilimi da ba za su iya saya ba, zai iya musu wahala, kuma suna buƙata, kuma dama don su aka yi. Kuma a hakikanin gaskiya da niyyar mu akan duk za mu raba musu kyauta ne. Akwai waɗansu a nan, akwai waɗansu a wasu wuraren. To ina gabatarwa ne a yanzu saboda duk wani mai son ladan a karanta ya samu lada, to ɗauki nauyin sayensa, ba wai ɗaukar nauyin bugawa ba yanzu. Wanda zai sayi kwafi 100 ya saya, sai mu raba wa mutum 100. Wanda zai sayi kwafi 10 ya saya, sai mu raba wa mutum 10. Kowane kwafi ɗaya ɗaya akan 3,500. Ina fata an fahimta. Haka duk wanda ya ba da 35,000 sai a dubu nawa? 45,000 ko? A 3,000 da 35,000 sai a ba da kwafi 10 wa mutane waɗanda ba su iya saya ba. Amma duk wanda zai iya saye ya saya da kansa ya fi masa, sama da a ce zai jira sai lokacin da aka samu yana tsammanin warabbuka. Haka muna fata Allah Ubangiji ya sa albarka a cikin wannan. Sannan kuma muna sanar da cewa idan kuka fara karantarwa, kuka fara karantawa, to muna buƙatar ganin mulahazat da shawarwari da gyararraki. Duk wanda ya zo ya ga wani wuri ƙarƙashin fassara an fassara da kuskure, ko an yi kuskuren ɗaba'a wajen rubutu, ko an yi kuskuren Hausar, ko kuma an yi kuskuren wata ibara, to don Allah a ja layi sai a rubuta, sai mutum ya kawo mana. Za mu tara mu sa gyararrakin ta yadda in muka zo second edition sai mu shigar da gyararrakin a ciki. Ina fata mun fahimta. To Allah ya mana muwafaka, Allah kuma ya ba mu dacewa. Duk waɗanda suka taimaka a ciki wajen bincike da waɗanda suka yi muraja'a, da kuma waɗanda suka taimaka da kuɗaɗensu duka, Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Muna godiya ta musamman ga bayin Allah da suka ba da lokacinsu suka karanta bayan an gama wannan. Musamman kuma wato Professor Yakub Tahir Maigari, wanda ya zauna ya duba kuma ya yi ɗan ta'aliƙin da za ku gani a baya, da kuma wato wani bawan Allah, wato Imam Awwal Muhammad Awwal, wanda shi kuma ya yi nazarinsa daga farko zuwa ƙarshe, kuma ya ba da wato gudumawa mai yawa wajen gyararraki akan tsarin Hausar, tunda idan mutane da yawa suka rubuta, Hausarsu ba za ta zama iri ɗaya ba. To shi kuma sai ƙoƙari ya tara su gaba ɗaya mai da su akan Hausa da wato ingantacciya. CSP Imam Muhammad Awwal Aminu, wanda shi ne Deputy Chief Imam na rundunar 'yan sandan Najeriya, ya taɓa zuwa nan in ba ku manta ba. To haka yi nazarin nan ya kammala shi, Allah ya saka mishi da alkhairi.
Da dukkan kuma sauran bayin Allah da suka taimaka, Allah ya amfanar da mu gaba ɗaya.